Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan lokaci mai tarin albarka. Yau ma na sake dawowa, naku ne kamar kullum. Wannan fuska ba baƙuwar fuska ce gare ku ba. Alhaji Dr. Shehu, Sarkin Mayun Najeriya, kuma shugaban Majalisar Sarakunan Mayu na Afirka baki ɗaya. Mun gode wa Allah kan ba mu dama muke jajircewa ganin taimakon al'umma baki ɗaya. Mun san cewa wannan dabarar tamu ba namu ba ne, Allah ne. Idan kuma da numfashi da rai, in Allah da za mu sake jajircewa mu tsaya. Duk shekara nakan yin iyayi na ganin shiga da fita daidai gwargwado ganin taimakawa al'umma don ceton rai. Kuma wannan shekarar ma 2023, alhamdulillah, na sake zurfafa bincike ƙwarai da gaske don gano alkhairai da kuma sharri da za su ɗauko a cikin wannan shekaru da za mu shiga. Hakkina ne kuma ya dace na yi haka, amana ta ce kuma ba zan yi wasa da ita ba. Ni musulmi ne, addini na ya yarda da taimakon kowane addini ko musulmi, kowace ƙabila kuma kowace Kirista. A wancan shekara 2022, idan ba za ku manta ba, da ni da shugabanni na masu sarautoci na magunguna da kuma sarautoci na mayu da muka zauna muka fitar da abubuwa da bayanan da na faɗa muku na game da cewa a shekara 2022 da za mu shiga, za a yi amfani ne da jarirai, kuma jariran wanda aka haife su ba su wuce awa 3 zuwa awa 6 da kwana 2, kwana 3, ba wadda sai an yi 7 ba. Kuma za a yi amfani da su a gidajen angozoma da kuma asibitoci. Wayannan lokacin dodonsu miyagu, dodon matsafai ne suka yi zama da su cewa dodo ga abin da yake so. To alhamdulillahi, kamar da na gaya muku, Allah ya ba mu dama duk shekara mukan zakulo abubuwa daidai gwargwado. Bana ma na ƙara kawo muku wata albishir. A lokacin da muka faɗi wancan abubuwa da dama, wasu sun yi addu'a an tsallake wannan, wasu kuma wanda Allah ya rubuta abin zai faru da su ya faru da su. To muna tunanin Allah ya ƙara kiyaye mu kuma Allah ya ƙara kiyaye mu. Wato bana abin da yake faruwa 2023 shine abin da muke buƙata ga jama'a, mu dage da addu'a kuma mu dage da istighfar, saboda ana taɓa Allah kuma fushin Ubangiji ne yake sa mu cikin yanayi da kuma duk halin da muke shiga. Saboda idan ka ga yau mungu ko munafiki har yayi nasara a kanka, to akwai rashin taƙaita Allah. Amma duk mutumin da zai taƙaita Allah shi kaɗai, to Allah ya isar mishi kuma ya isar mana. Saboda haka bana abin da muke tunani kuma da yanayin da muke bincike, wata na 3 na bincike a kan lamarin, ba wata ɗaya ba biyu ba, ɗaya ɗaya wata 3 nake bincike a kan lamarin. Wato bana za a yi amfani ne da matasa, matasa daga shekara 25 zuwa 35 har zuwa 40 da wani abu. Gaskiya idan ba an dage da addu'a ba, za a samu matsaloli da dama, sai dai wa man qaddara Allahu haka qadar. Saboda Ubangiji ya ce duk abin da kaga ya faru da izini na da kuma ni na so, sai dai ya zama sauƙi. Saboda haka bana ana son yi amfani da matasa wanda ku ɗan uwana ne matasa, ni kaina matashi ne, ɗan uwana matasa ake so. Kuma bayan haka, musamman wanda na boko ko kuma suka yi karatu na Muhammadiya, wadda mutumin da ya gama digirin, a'a diploma, a'a wasu karatu wadda za a amfana da kai. To wannan bana abin da aka yi amfani da shi ake son za a kawo wa su matsafan abin da suke yi tsari, suka yi zama su ƙungiyan ta yi zama suka fitar kenan. To shi sa muka ce za mu fitar muku a dage da addu'a, da kuma musamman wadda suke karatu za su samu matsala musamman wannan shekara da dama, saboda ba taɓa samun matsala a yanayin shekara da za mu shiga ba na karatu, saboda da dama malamai su kansu ma ba san me yake causing wannan ba. Idan numban ka numba ka ci jarabawa, numban da ka ci jarabawa ƙarshen za a ɗauka ba ma wanda bai ci ba. Kuma su kansu ba wai za su yi ne saboda ƙasan ya lalace, a'a, Kurin haka ne tsarin ta zo a yanayin zamani da muke ciki, saboda yanayin abin zai confusing kowa da kowa. Saboda haka yana da kyau a dage da addu'a, duk wanda yake karatu ya dage da addu'a kuma a nemi dafa'i. Allah ya tsare mu, ya tsare ku. Matasa, ku ne za ku gyara mana ƙasan gaba, kuma ku ne za ku gyara mana duniyan gaba ɗaya nan gaba, saboda idan da yau ba a aihuwa, to da duniya da ta ƙare. To ya za a ce matasa masu kishi, matasa masu neman karatu, matasa masu neman hazaka, kuma a ce za a riƙa kau da su? Kaga wannan abun bai yi ba. Saboda haka muna ba ku shawaran cewa a dage da addu'a. Allah ya tsare mu, ya tsare ƙasarmu, ya tsare mu, ya tsare mana jiha, ya tsare mu, ya tsare mana duniya baki ɗaya, albarkacin Manzo sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshe ko muna ƙara gaida masoya na duniya, da wanda muka sani da wanda ma ba mu san ku ba. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya zaunar da mu ƙasar mu lafiya. Kuma in Allah da muna nan muna ƙara zaƙulo wasu manyan bincike, musamman ga ku 'yan mata da mata masu ciki da kuma matan aure wadda suke gida ba su aihu ba, da kuma wa'inda suke yawan ta tafiye-tafiye. To duka wannan Allah da akwai bayanan ku, amma wannan abun uzuri saboda sakamakon ba lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.